Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan daba sun kashe wata mai suna Fauziya akan wayar salula ƙirar iPhone. Fauziya 'yar asalin garin Kontagora da ke jihar Neja ne. Wasu 'yan daba ne suka hallaka ta akan wayar salula ƙirar iPhone. Lamarin ya faru ne a daren Juma'a 3 ga watan nan a garin Zaria da ke jihar Kaduna. Ƙanin mahaifin nata ne ya labarta wakilinmu yadda abin ya faru, inda ya ce, unguwar da suke an ɗauke wutar lantarki, sai ta kai cajin wayarta wurin masu sana'ar cajin waya domin ta samu cajin da za ta yi amfani da shi. Bayan ta karɓo wayar tare da 'yar uwarta, sai suka ga wasu mutane suna bin su. Cikin tsoro da firgici suka ci gaba da sauri domin su tsere musu, inda 'yan ta'addan suka yi maza suka tare gabansu, tare da umartarta da ta ba da wayar da ke hannunta, inda ita kuma ta tsaya musun ba za ta bayar ba. Nan take ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya zaro wuƙa ya caka mata, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarta a daren Juma'ar. Bayanai sun tabbatar da jami'an tsaro na ci gaba da bincike domin gano waɗanda suka yi wannan aika-aika. Wannan lamari da ya faru da Fauziya ya ɗaga hankulan mutane da dama bayan an bayyana abin da ya faru a shafukan sada zumunta. Wani shafi mai suna Northern Blog a Instagram ne ya ɗaura hoton Fauziya tare da bayanin abin da ya faru da ita. Mutane na ta jimami da faɗan albarkacin bakinsu da kuma ba da shawara ga sauran mutane don gujewa faruwar haka. Ga kaɗan daga cikin comments da shawarwari da aka bayar a wannan fejin. Shams ya ce, lokaci ya yi da ya kamata mu daina nuna kuɗaɗenmu da wasu abin da muka mallaka. Ku duba abin da ya faru da wannan baiwar Allah. Allah ya ji kanki da rahma. Allah ya toni asirin waɗanda suka kashe ki saboda abin duniya. Isha ta ce, Allah ya ji kanta da gafara, ya sa aljanna makomarta. Amma maganar gaskiya masu iPhone ba sa ɓoye shi inda ya kamata. Sai su riƙe shi a hannunsu yadda Apple ɗin zai fito kowa ya san sun riƙe waya mai tsada. Wannan ya ishi kowa ishara. Mufida ta ce, yanzu mun shigo zamanin da bai kamata mu nuna wa koda na kusa da mu wato 'yan uwa kadarori da abin da muka mallaka ba. Balle bare. Lokaci ya zo wanda maƙotanmu za su iya haɗa baki da wasu don a yi garkuwa da mu. Lokaci ya zo wanda maƙotanmu za su iya haɗa baki da wasu don a yi garkuwa da mu. Dalilin wani abu da ya sani a kanmu ko kuma a kan 'yan uwanmu. Mu daina nuna iPhone da makullayen motocinmu. Mu dinga saka su a jaka don akwai wurin ajiye su. Invisible Me ta ce, masu cewa yanga da takama ne Allah ya taimake ku. An daɗe ana wannan abin a Zaria, musamman ɗaliban Samaru, ba su da sakewa kwata-kwata. Za su iya kashe mutum akan kowane irin waya ne, jaka da wallet, yara ƙanana ne. Yawancinsu almajirai ne suna yawo da wuƙaƙe da adduna don ƙwatar abubuwa. Idan ka ƙi ba su sai su sare ka. M Yahaya ya ce, Allah sarki, Allah ya gafarta mata. Ni ma haka na taɓa haɗuwa da irinsu wallahi cikin Ramadan ma a shekarar 2014. Allah ya sa da kwanana a gaba suka ƙwace wayar, ni kuma na tsira da yankan wuƙa a hannuna, sai da aka yi min ɗinki sun bar ni da tabo. Sadiya Aliyu ta ce, Allah ya gafarta mata, Allah ya tsine musu, ya hana su jin daɗin duniya. Allah ya tona musu asiri su tozarta a duniyar nan. Zima Soro ta ce, Allah ya tsine musu albarka, masu son abun duniya kawai. Ai lahira ba ƙarya ba ce, ita kuma Allah ya gafarta mata. Ramla Bibije ta ce, Allah ya mata rahama, duniya ina za ki da mu. iPhone abar da a wata ƙasar yaro ɗan shekara 3 ma ya mallake ta, ba su maida ta komai ba, amma a Najeriya saboda lalacewar al'ummarmu da rashin imani za a bi mutum a kashe shi. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasarmu. Lukman Ibrahim ya ce, Allah ya ji kanta ya sa ta huta, su kuma da suka kashe ta sun rage mata aiki. Zunubanka ma idan aka barka da shi ya ka ƙare, balantana ka ƙara ma kanka wani. Binta Binta ta ce, jahilci bai yi ba, ku kashe ta ku saci waya? Ba ku san iCloud ba? Ba za ku iya komai da wayar ba, sai dai ku siyar da parts kuma su ma ba tsada. Kuɗi kaɗan kun kashe rai, gashi ba riba ga kuma azabar Allah ta kashe rai. To mazauna Zaria da Kaduna, ko da yake ba 'yan Zaria da Kaduna ba ma kaɗai. Yanzu kowace jiha a ƙasar Najeriya sai addu'a kawai, har ma da sauran ƙasashe, mu yi ƙoƙarin aiki da shawarwarin da aka bayar. Allah ka kare bayanka da duk ƙasar musulmai baki ɗaya. Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya, ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da tashe-tashen hankula da ƙuncin rayuwa da muke ciki. Allah ba dan halin mu ba. Fauziya da ta riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah ya ji kanta da rahama.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.